'Yan wuta za su yi ta kuka a wuta har sai an wayi gari kukansu hawaye na zuba, wanda za a iya ɗura kwale-kwale ko jirgin ruwa za ta iya hawa kan hawayen ta yi tafiya. Wa innahum la yabkuna dama, annabi ya ce ‘yan wuta za su riƙa kuka kukan jini, amma wannan kukan ba zai iya rage musu azaba daga Allah ba. Allah ya kiyaye. Yana nuna mana halayyar da ‘yan wuta za su samu kansu a ranar kiyama. Shi yasa shiga wuta babban musifa ne ga wanda ya san tanajin da Allah ya mauta. Kamar yadda ya zo cikin hadisi, mala'ika Jibrilu da Allah ya halicci aljanna, Allah ya ce mala'ika Jibrilu ya shiga aljanna ya ga irin abin da Allah ya mata. Da ya shiga ya ga irin ado da irin kwalliya da Allah ya mata, sai ya fito ya ce ina tsoro, ina fatan a ce ba wanda zai ci wannan labarin aljannan face sai ya shige ta. Sannan aka ce je ya shiga wuta ya ga irin mugun tanadin da Allah ya bayinsa da suka saba masa. Da ya shiga ga irin mugun tanadin da Allah ya yi, sai ce na ji tsoron a ce wani ya shiga wannan wuta. To a lokacin da za a kai 'yan wuta wuta, kafin a jefa su a wuta sai Allah ya tambaye su. Kamar yadda ya zo cikin suratu Zumar da Allah ya ce wasiqal ladzina kafaru ila jahannama zumara, za a kora kafirai zuwa ga jahannama jama'a jama'a. Allah ya ce hatta iza ja'uha futihat abwabuha, har sai sun zo bakin gaba wutar sai a buɗe kofofinta. Wa qala lahum khazanatuha, mala'iku da suke gadin wutan su ce musu, alam ya'tikum rusulun minkum, manzanni ba su zo muku sun muku wa'azi ba, sun gaya muku ga halin da kamata ku gyara ku yi, ba su muku umarni ba, ba su muku gargaɗi ba? Ba wanda zai shiga wuta sai da dalili, sai an kafa masa hujja na dalilin zuwan sauta. Ba zuwa maka wa'azi an ce ka gyara kaza ba, ko ba maka ba, an maka. Allah ya ce wa yanzurunakum liqa'a yawmikum haza, sannan suna muku gargaɗi game da haɗuwa da wannan rana da tuni kuke gudunta. Ba muku ba, za su tabbatar da abunsu. To idan an kai su wuta, mataki na farko za su yi maganan cewa ya Allah, duk waɗanda suka yi sanadiyya muka zo wutan nan, ya Allah ka sa su ma su zo cikin wuta. Kamar yadda ya zo cikin suratul Ahzab da Allah ya ce yawma tuqallabu wujuhum fin nari yaquluna ya laitana ata'ana Allah wa ata'ana rasula. Yayin da za a kifa kansu fuskan su cikin wuta, sai su riƙa cewa ina ma dai kai can mu, ina ma da mun ba Allah mun banza Allah. Wa qalu rabbana inna ata'ana sadatana, sai ce Allah lalle wato ainihin mun yi biyayya ne ga shugabanninmu da miyagun malamai. Ba adallu na sabila, sai suka batar da mu hanyar Allah. Sai su ce rabbana atihim bi'faini min al'azab, Allah ka zo ma wa'annan mutane da suka yi sanadiyyar bacewar mu ka ba su ninki na azaba. Wala anhum la'anan kabira, Allah ka tsine musu tsinuwa mai girma. Kaga a nan sun buƙaci duk wanda ya sanadiyyar suka je wuta, shi ma a kawo shi a ninka masa azabar da ta fita su. Wannan duk ba za ta wadatar ba. Allah ya sake kawo cikin suratu Sajda, Allah yake cewa wato walau tara ijil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim, yayin da za ka ga kafirai mujrimai za su zo gaban Allah su rusuna kansu suna cewa rabbana absarna, ya Ubangijinmu ka kalle mu, wa sami'ina, ka saurari abin da za mu ce. Me suke so su fada? Farji ina na amal salihan inna muqinuna. Kamar yadda mu duniya za mu canza ayyukan da muka yi mummuna, za mu mai da shi kyakkyawa. Lalle mun yadda mun tabbatar da lahirar nan gaskiya ne. Sai Allah yake cewa walau wato ainihin da mun so, walau shi ina la'atina kullu nafsin hudaha walakin haqqal qawlu minni la amla anna jahannama min aljinnati wan nas ajma'in. Yace alƙawari na ne da na yi sai na cika jahannama da mutane da aljanu da kuma duwatsu.
To duk a nan abin da suke nema bata samu ba, za su nemi Allah ya janye musu azabar na kwana ɗaya, amma Allah ba zai amsa ba. Na kwana ɗaya za su buƙaci Allah ya janye musu azabar mai na kwana ɗaya. Wa qala allazina fi an-nari li khazanati jahannama du'u rabbakum yukhaffif anna yawman min al'azab. Wa'inda suke cikin wuta za su kira masu gadin jahannama su ce dan Allah ku gaya ma ubangijin ku ya ɗaga mana kafa ko na rana ɗaya mu ɗan numfasa. Nan ma Allah ya ce ba za a yi ba. Haka nan idan sun ga bai yiwu ba sai suka sake faɗa can cikin suratul Zukhruf, sai su ce wa nadaw ya maliku liyaqdi alaina rabbuk qala innakum makisun laqad ji'nakum bil haqqi walakinna aktharakum bil haqqi karihuna. Yayin da aka zo sai su ce su suna so ma a kashe su su huta, a ɗauki rayuwarsu kawai, mutuwar suke nema ruwa a jalle yau ba mutuwa kuma. Sai su ce ya maliku kira mana ubangijinku ya kashe mu mu huta. Sai ya ce musu qala innakum makithuna, kuna nan dawwama cikin wutar. Ai tuna an zo muku da gaskiya kuka yi uwar shegu kuka ki karɓan gaskiyar. To kun ga abin da zai faru da su. Yanzu wannan ma ya ki karɓuwa, za su buƙaci 'yan aljanna su zubo musu, su ɗan kwararo musu da ruwa su ɗan sha ko sa ji sauƙi-sauƙi na ƙishi da suke ji. Sai su ce ya ku 'yan aljanna ku kwararo mana da ruwa mu sha. Sai Allah ya ce an haramta musu wannan. Duk lokacin da suka buƙaci a ba su ruwa sai Allah ya ba su tafashashen ruwa wanda da sun kai ta fuska kalmugli yashwil wujuh, za a ga yana taya fatan fuska. Idan suka sha ya narke hanjin. Haka kuma dole sai sun sha wannan ruwa. A cikin suratu saba'i Allah ya sake kawo labarin ya ce wahila bainahum wa bainama yashtahuna kama fu'ila bi ashiyaihim min qabl innahum kanu fi shakkin murib. Allah ya ce za mu sha makance ‘yan wuta da abin da suke sha'awa. Wani malami da ya zo ya karanta wannan ayar yana sha kishin ruwa ya ji, ya ce a kama shi ruwa ya sha. Da aka kama ruwa mai sanyi ya sha kawai sai ya fashe da kuka. Sai aka ce me yasa kake kuka? Ya ce ya tuna wata aya ne a cikin Alkur'ani da Allah ya ce wahila bainahum wa baina ma yashtahuna. Allah ya ce kama fu'ila bi ashiyaihim. Za mu sha makance ‘yan wuta da abin da suke sha'awa. Ya ce to ni na san kuma ba abin da suke sha'awa sama da ruwa mai sanyi irin wannan, kuma ba su ba ita har abada. Duk wannan ya faru kuma zai ci gaba da faruwa. Daga ƙarshe idan suka yi rakin suka yi rakin sai Allah ya ba su ansa. Sai Allah ya ce musu isbiru aw la tasbiru sawa'un alaikum innama tujzauna ma kuntum ta'maluna. Ku dai ku yi haƙuri ku ci gaba da zama a cikin wutan, ko kar ku yi haƙuri, Allah ya ce duk ɗaya ne a wajena. Ko ku ci gaba da ihu ko kuma kar ku ci gaba da ihun, Allah ya ce wannan duk ɗaya ne a wajenmu. Sakamako ne na mummunan aikin da kuka aikata. Shi yasa a can cikin suratul Zumar ko suratul Ghafir Allah sai da ya sake faɗa musu ya ce innal ladina kafaru yunadawna, sai ce la maqtullahi akbaru min maqtikum anfusakum. Allah ya ce istud'auna ila al-imani fatakfuru faqalu rabbana amattana ithnatayn wa ahyaytana ithnatayn fa atarafna bi dhunubina fahal ila khurujin min sabil. Allah ya ce ranar da za a kira 'yan wuta, Allah ya ce musu la maqtullahi, dan suna ihu azaba ta ratsa su, suna jin raɗaɗin abin a ransu. Sai Allah ya ce la maqtullahi akbaru min maqtikum anfusakum. Haushin da kuke ji da raɗaɗi da kuke ji, abin da Allah ya ji na zafi a ransa lokacin da ya ce ku zo ku miƙa wuya ku yi imani kuka ƙi ji, ya fi zafin da kuke ji ta azabarsa. Akbaru min maqtikum anfusakum. Lokacin da ake cewa ku zo ku bi shari'a, kuna tsammanin daɗi Allah yake ji kuke ibi? Kuna tsammanin Allah ya ji daɗi a lokacin da aka ce ka zo ka bi shari'arsa kai watsi da ita? Wannan zafin da Allah ya ji, to azabar da kake ji bai kai zafin da Allah ya ji lokacin da ya ce ka zo ka bi shari'a ba. Allah ya ce ittud'auna ila al-imani fatakfaru. Sai su ce wa qalu rabbana, ya Ubangiji amatta nathnatayn, ka kashe musu biyu, wa ahyayta nathnatayn, ka raya musu biyu, fa hal ila khurujin min sabil, akwai hanyar da za mu tsira? Allah ya ce ba hanya. Duk wani hanya Allah ya ce wa ya'tihi al-mautu min kulli makanin. Allah ya ce wa ma huwa bimayyit. Kowane abu na alaman da zai in ya same ka za ta mutu, za ka mutu. Duk wani alaman mutuwa za ta bayyana musu, amma Allah ya ce wallahi ba za su mutu ba. Summa la yamutu fiha wala Yahya. Ba za su mutu a wutan ba, Allah ya ce kuma ba za su yi rayuwa mai daɗi ba. Sannan ƙarshe tika tika tik da sun buƙaci mutuwar, sai Allah ya sa a zo da mutuwa. Allah ya ce ‘yan wuta, ga mutuwar dai da kuke nema, ga ta. Allah sai sa a yanka ta, a kashe ta, ya ce har abada babu ita. ‘Yan aljanna su ji daɗi, ‘yan wuta su ji zafi a ransu. Daga ƙarshe maganar da Allah zai musu na ƙarshe ba zai sake waiwayansu ba, sai Allah ya ce qalu khsa'u fiha wa la tukallimu. Wanda ita ce maganar ƙarshe da Allah zai mai ‘yan wuta. Da su yi rakin sun nemi duk abin da za su nema, Allah ya hana. Sai Allah yake cewa ku ci gaba da zama a cikin wutan daga yau, daga yanzu ba wanda zai sake sauraron ku bare ya kama ku doki. Maganan ma ba za ku sake ba bare aka muku. Sai Allah ya rufe bakin, shikenan. Sai kuma ci gaba da samun azaba. A cikin suratul Ali Imran Allah ya sake faɗa yake cewa kullama najidat juludum, Allah ya ce baldanna juludan gairaha. Allah ya ce duk lokacin da wato ainihin jikinsu ya zagonye saboda azaba, da yan wuta za su ƙone, su ƙone, su koma kaman gawayi. Allah ya ce da sun ƙone sun zagonye, sai mu sake ƙera jikin nasu dan ta ci gaba da ɗanɗana azabar Allah. Shi yasa ake cewa ɗan wuta in zai je wutar da arha ake jefa shi, ma'ana sai an wato ainihin an hura halittarsa, har ma ana cewa haƙorin ɗan wuta ƙwaya ɗaya ya kai girman dutsen Uhudu. Ba ana maganan ma girman jikin ba, girman haƙorinsa kawai. Ba don kuma ba sai don wuta ta ci gaba da ci da kyau. Wannan shine fa mutane suke ganin cewa ba wata matsala ba. Amma daga ran da ka mutu ka je ka samu kanka a nan, to daga nan ne Allah subhanahu wa ta'ala zai ce to yanzu ku kalla. Wa qala allazina kafaru, lokacin da za a zo wa yawma yu'radu allazina kafaru 'ala an-nari, sai Allah ya ce musu me? Alaysa haza bil haqq? Yayin da za a kawo su gaɓar wuta a aje su, ba ma a kai ga jefan su jefa su ba, sai Allah ya ce yanzu wannan ba gaskiya ba ne? Yayin da kuke shakka a nan duniya kuna ganin ba wani abu ba ne, duk labari ce, duk tatsuniya ne, sai Allah ya ce to yanzu ga gugata, yanzu wannan ba gaskiya ba ne. Suna gani sai ce qalu bala, wallahi gaskiya ne. Daga nan sai Allah ya ce qala fazuqul azab, kudan na azabar. To shi yasa duk wanda ya je ya sake ya tafi wuta an samu matsala. Kafarka ta zille a kai ka wuta, an samu matsala. To saboda haka mu nemi tsari daga wuta. Shi yasa annabi ya ce za su yi kuka, kukan da ba zai kawo musu amfani ba, kukan da ba zai iya kawo musu mafita. A nan duniya ai duk abin da za a baka da ka daina numfashi an daina, ba haka ba? Duk azabar da za a maka, kowane shirin azaba ne, da zaran ka daina numfashi an kashe ka, ba ta zo ƙarshe ba? To ita lahira kuma ba maganan. Shi kuma duk azabar da za a maka a lahira, to babu magana cewa kama daina numfashin. Numfashi za ka ci gaba da yi har ila abadin abada, zuwa ga har abada kana ci gaba da numfashi, kuma azaba na ci gaba da samun ka. To shi yasa wannan yana daga cikin abin da zai faru da 'yan wuta a lokacin da suka samu kansu cikin.